Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Gobara ta yi ajalin wata mai jego har da 'ya'yanta, daga bisani shi ma mijin nata ya ce gagarin kuɗin. Al'amarin da al'ummar unguwar ya zuwa yanzu an shiga rudani da firgicin wannan rashi mai matuƙar kada zuciya. Allahu Akbar. Su kuwa marayun nan na unguwar Fanisau sun sake dawowa filin ƙwaryar ƙira suna masu cewa fatan su gwamnan Kano da kuma alƙaliyar alƙalai ta jihar Kano su saka baki a yi musu adalci, domin kuwa malamin nan da suka yi koke na neman cinye gonan marayu. Wasu al'ummar musulmi a nan Kano sun nemi kwamishinan 'yan sanda da ya ladabtar da wani malami da suka zarga da cin zarafin shehin malamin nan Malam Ɗahir Usman Bauchi da Allah ya yi wa rasuwa a wancan mako da ya gabata. Suna masu cewa kalaman shi wancan ustazu ba komai bane illa cin zarafi ga mutuncin malamai. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga jihar Katsina ta duk ɗakin kara. Akan ce dai kunya gare ku ba dai tsoro ba. Duk da yake dai kun ce Katsina babu ƙorafi. To sai dai a nan wata mummunar gobara ce ta tashi da sanyin safiyar Litinin ɗin nan da ta yi ajalin mutum biyar 'yan gida ɗaya a can unguwar Ƙofar Sauri da ke birnin jihar ta Katsina. Wakiliyarmu Hafsat Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
Shaidu a yankin sun bayyana cewar gobarar ta kama gidan ne cikin dare, inda ta bazu cikin sauri har ta ƙona dukkan sassan gidan kafin maƙwabta su samu damar shiga domin kai agaji. Iyalan da suka rasu sun haɗa da uba da uwa da 'ya'yansu guda uku, waɗanda suka makale a cikin gidan lokacin da wutar ta yi ƙamari. Wasu mazauna a yankin sun ce gobarar na iya samo asali ne daga matsalar wutar lantarki da aka dawo da ita a lokacin. Sai dai wasu suna ganin iska mai ƙarfi da ta kaɗa na iya taimakawa wajen bazuwar wutar cikin sauri. Har yanzu hukumomin 'yan sanda na kashe gobara na jihar da ma na tarayya ba su fitar da cikakkiyar sanarwa kan musabbabin faruwar lamarin ba, ko matakan da ake ɗauka na gaggawa domin binciken.
To babban fatan dai hansata har kullum, Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Mu kuma dawo nan Kano, mu kuma je ga hukumar kula har ma da tasarifi da gine-gine ta jihar Kano wato KNUPDA. Sai dai a wannan karin korafi ne da wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Faruk Umar Muhammad ya yi na barazanar gurfanar da hukumar a gaban kotu bayan da ya zargin hukumar ta riƙe masa kuɗaɗensa da ya yi na kwangila da suka haura naira miliyan 20 shekara da shekaru. Makarayin ya bayyana cewa a halin yanzu dukan ya masa yawa ga mari har da tsinka jaka, wani al'amari dai da ya kira akwai dai buƙatar a kawo masa ɗauki. Ya ƙara da cewa batu ne na kwangila tun a waɗancan shekaru da suka gabata ya yi, kuma daga bisani al'amarin ya ƙi yiwuwa, don haka ne ma ya nemi da hukumar ta dawo masa da kuɗaɗensa. Alhaji Faruk Umar Muhammad ya ƙara da cewa ba wai al'amari ne aka yi da ka ba, kalma bayan kalma, sahu bayan sahu, digi bayan diddigi, sai da aka yi komai a rubuce. Amma dai ƙarshe wancan aiki da bai yiwu ba ya dawo hukumar tare kuma da neman su da masa da kuɗinsa. To amma dai sai aka fara zancen yau daban na gobe daban, har ma dai daga bisani yake kukan cewa wata gundumemiyar majiya a hukumar ta shaida masa cewa aiki dai ba zamanin su aka yi ba, a don haka ne ma babu wani abu da za su iya yi. Mai korafin ya kuma bayyana cewa kamfaninsa na Funma General Concept na bin hukumar ta KNUPDA naira miliyan 20 har da ɗoriya bayan aikin kwantenoni sama da guda 60 da ya yi a filin masallacin Idi a nan Kano. To sai dai duk da ƙoƙarin da ya yi biyan kuɗin fa ya ci tara, wanda hakan ne ma ke neman durƙusar da shi, domin dai a halin yanzu komai ya tsaya masa, ya rasa tudun dafawa. To sai dai duk yunkurin da muka yi domin dai tuntuɓar kakakin hukumar ta KNUPDA Bahijja Malam Kabara dangane da ƙorafin wannan bawan Allah da makoken da yake yi cewa a halin yanzu rayuwarsa da ta iyalansa na cikin wani mawuyacin hali sakamakon riƙe masa kuɗi da hukumar ta KNUPDA ta yi, al'amarin ya ci tara, domin kuwa saƙonnin da aka aike mata har ya zuwa yanzu babu amsa.
Har wa yau mai korafin ya kuma ƙara da cewa duk da ƙoƙarin da lauyoyinsa suka yi na neman a warware al'amarin cikin ruwan sanyi da lumana, amma dai da dukkan alamu shugabancin hukumar ta KNUPDA baya buƙatar haka. A don haka ne ma ya ce a halin yanzu ba shi da wani zaɓi illa ɗaukan mataki na gaba domin dai ganin haƙƙinsa ya dawo hannunsa. To sai dai dangane da wannan koke, a nan dai za mu sa abin amala, alabashi za mu ɗora a shirinmu na gaba. To Allah ya kyauta. Da wannan kuma bari mu je ga batun wani koke da al'ummar musulmi mabiya ɗariƙar Tijjaniya a nan Kano suka aike da wata rubutacciyar takarda zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, inda suke kokan irin kalaman wani malami a nan Kano na neman wuce makaɗi da rawa, da suka ce tsabar cin zarafi ne da kuma keta irlin masu daraja, haɗi da kalaman raini da kuma cin zarafi har da rashin ta ido ga kima da darajar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Da makarayin suka ce miƙa lamarin wajen na gaba ya zama dole domin dai neman maslaha gudun abin da kaje zo. Ambasada Hafiz Aminu Ɗaiba shine ya magana a madadin makarayan, ya bayyana cewa miƙa al'amarin ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano shine kaɗai mafita domin gudun abin da kaje ya zo daga waɗanda kalaman shi wancan mutum suka tunzura.
Cewa ba a taɓa ganin jana'iza mai yawan mutanen haka ba. To a ce duk wa'annan mutane suka harci jana'izan su, to duk an bata musu, an kai su wuta, an aibata su, an tozarta su, laifin su ɗaya kawai saboda sun halarci jana'izar Shehu Ɗahiru Bauchi. Kuma laifin shi ɗaya saboda yana ɗarikar Tijjaniya shi Shehu Ɗahiru Bauchin. Laifin shi ɗaya saboda ya ce shi musulmi ne. Laifin shi kawai saboda ya ce shi hadimin Alkur'ani ne. Yana la ilaha illallah, istighfar, salatin annabi. To wannan abin sai ya bata mana rai, sai muka fahimci cewa idan wannan abin ya ci gaba da faruwa, to wata rana za a haifar da haɗarin da ba a san ma ina aka dosa ba. To idan hukuma wajibinta ne ta tashi ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To shi sa muka tunatar da hukuma akan muka yi korafi akan hukuma na rundunar 'yan sanda ta ɗau mataki a kansa idan wannan laifi ya tabbata. Ai kowa yana ɗora abu ne akan fahimtarsa. Ni yanzu na da shaida rubuci malami ne, kuma na yadda musulmi ne, kuma na yadda ya yi kira zuwa ga addinin Allah, kuma na yadda ya taimaki rayuwata a addinance da ɗariƙance. To wajibi na ne in kare interest ɗinsa. Idan wani shi ma yana ganin an taɓa a san malaminsa, shi ma ai doka ta ba shi dama ya je ya kai wa shugabanni, tunda ba kara zuba ake zaune ba. Kuma yanzu sai mu iya cewa kowane ɓangare za mu iya rikewa, ai ba za mu iya ba. A mu mun ɗau wannan ɓangaren, wani ma ya ɗau wannan ɓangaren. Idan wani a cikin mu yayi ba daidai ba a ɗariƙa, mun yadda mun amince a hukunta shi. To yanzu yanda wannan ma yayi ba daidai ba, to shi ma mun yadda mun amince shi ma a hukunta shi. Manta a jihar Kano ne fa aka samu ɗan ɗariƙa ya rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu da kanmu ne muka kama shi muka kai shi kotu aka hukunta shi. A jihar Kano ne aka samu wani ɗan bakadire ɗan ɗariƙa yayi ba daidai ba, har yanzu shi ma na kurkuku an yanke masa hukuncin kisa. Ɗan ɗariƙa ne suka kama shi masa kai shi da hannunsu. Kaga kenan wannan yana nuna kenan 'yan ɗariƙa sun yi adalci. To kamata ya su ma 'yan izala su ma su fidda misali.
Ya kuma ƙara da cewa ɗaukan mataki akan kalaman cin zarafi akan shi wancan mutum Baffa Hotoro shine kaɗai zai kwantar da zakatan al'ummar musulmi da suka kira kalaman nasa ka iya kaiwa jama'a su tunzura. Idan kuma har hakan ta faru, ba a san me zai faru ba, domin kuwa zaman lafiya ya fi komai. Suna masu cewa babban burinsu kwamishinan 'yan sanda ya ɗauki matakin da ya dace akan shi wancan mutum da ke kirarin sunna. Yanzu kuwa sai ci gaban koken wasu marayu da shirye-shiryenmu da suka gabata mai sauraro muka fara kawo maka, da suka zo daga can yankin Fanisau, inda suke kukan cewa shekara da shekaru kenan ana neman nuna musu fin ƙarfi tare da danniya, abinda suka kira mai girma gwamnan Kano shi kaɗai ya rage musu makoma da zai sanya baki a yi musu adalci. Malam Nura Yunusa Sule ya bayyana cewa tsawon waɗancan shekaru kwatsam rana tsaka suka ga shi wancan malami Sheikh Musa Alƙasiyuni Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya zo wancan fili tare kuma da ƙaddamar da fara aiki. Ko da suka nema, shehin malamin a lokacin ya bayyana musu cewa a hukumance aka bashi waccan gona da a lokacin ma suka ce tun iyaye da kakanni suka gada, kuma duk abin da ya kama na haƙƙin hukuma suna biya. A don haka ne ma har ya zuwa yanzu ake ci gaba da fama. Shin anya mahukunta a jihar Kano haka za su zuba idanu a yi wa marayu fin ƙarfi? Malam Nura Yunusa Sule shine dai magana a madadin sauran marayu.
Mu ne masu ƙara yawwa akan gonan mu ta Fanisau da Musa da Kasuyi ne je ya zauna akan teki cewa ta sace. Mun shiga kotu da ko mun je kotu ta farko da aka kai mu kotun Murgaye Sadi Mato. Ba mu fara shari'a ba Allah masa rasuwa, sai aka dawo da mu kotun Faruku Lawan. Yau dai kamar shekarar mu tun 2011 muke shari'a. To ba a dai yanke hukunci ba sai wannan kara 14 kenan. Zai ma tun dai 2011 dai. Yawwa, to.
To shine muka zo mu kuma muka ɗaukaka ƙara. To shine yanzu muke roƙon gwamnati mai adalci, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya taimaka mana da Allah da Annabi, mu marayu ne, ya shiga lamarin.
Kamar shi batun wancan waje da ake yi, ya aka shi ya samu wajen?
Kawai mu gani muka ya zo ya kawo ma'aikata suna aikata guri, muka yi masa magana ya ce shi ba shi akai. Muka ce wai ba, ya ce gwamnati ta bashi, mu je wajen gwamnati.
Shi ina ya shigo?
Gonan mu ya shigo, cikin gonar mu ya shigo, bacin mun kwashe, muna kwashe karan gonar sannan ya shigo. Yawwa, to shine muka A nan Fanisau.
A can wace unguwa
To shine sai muka kawo shi ƙara kotu, muna dai ta shari'a, ana ta shari'a har aka kai wannan lokacin da Chief Judge ta Kano, da Allah da Annabi su taimaka su yi mana adalci, mu dai marayu ne.
To sai dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin wanda aka yi karar a kansa, Sheikh Musa Alkasiyuni, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, a dangane da wannan zarge-zarge da waɗannan marayu ke yi na ya ƙwace musu gona tare kuma da nuna musu fin ƙarfi a kai. Hakan dai bata samu ba, domin kuwa mun aike wa da malam saƙonni sun fi guda 10 a layin sanawar salula a tsawon kwanaki 18 tun bayan ƙorafin waɗannan bayan Allah, amma dai har ya zuwa yanzu malam bai ce komai ba. Sai dai daga bisani idan har ya magantu, shi ma za ku ji mu da nasa martanin. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Hafsat Ahmad Ɗandagu, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabiu Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.